Wato yanayin yadda Masussuka ya tsaya yana yin jawabi a interview da Ƙibla FM suka yi da shi, abin yana bani mamaki, saboda duk gaba ɗaya yanayin tambayoyin da aka riƙa masa, inda tambayar ta yi daban, inda amsar ta yi daban. Kuma wai a haka wai fa mabiya gare shi, yana da waɗanda suke bin sa. Dan Allah dan Annabi ku tsaya mu saurari wannan bidiyon da Ƙibla FM suka tattauna da shi. Ku tsaya ku ji wani, dan Allah dan Annabi, wani abu na son rai. Saboda gaba ɗaya tambayoyin da aka yi masa babu abin da ya ba da amsa ko guda ɗaya a cikinsa. Kawai kame-kame ne, idan aka tambaye shi abu zai ɗauko Alƙur'ani zai faɗa, amma kuma ba zai faɗi abin dalla-dalla yadda yake ba. Wanda wannan hadisi ne ya fito ya mana bayani akan dukkan abubuwan da suke faruwa, amma shi kuma idan ya tashi zai janyo ayar, amma kuma ba zai yi bayanin yadda wato ainihin abun yake ba. Bara in saka muku bidiyon ku tsaya ku ji yadda diramar ta kasance, don wannan dirama za a ce, duk da yake ana janyo ayoyin Alƙur'ani, abubuwan dai kawai dai ga dai su nan ne dai, ya kasa yadda zai yi ya defending ɗin kanshi da ayoyin Alƙur'anin kamar yadda yake faɗa. An faɗa a Alƙur'ani bayanin yadda sallah take, amma ba a faɗa ma an ce raka'a kaza za ka yi ba, ko ga yadda za ka yi iƙama ko da sauransu. So duk a ciki akwai tambayoyin da aka yi wa shi mutumin nan bai ba da amsa ko guda ɗaya ba. Da haka bara in sa muku bidiyon domin ku saurara, kuma ku duk wanda yake da ra'ayi irin na Masussuka to ya kamata ya yi wa kanshi wa'azi, ya san me yake yi. Bara in sa muku bidiyon ku tsaya ku ji shi tun daga farko har ƙarshe domin ku gane abin da ake nufi a ciki.
Kana yin wannan kallon alƙibla bayan dama kayi tsarkinka, kayi alwala, to farko za ka yi kabbara ne. Shine ka kira sunan Allah, wala zikirullahi akbar. In ka ce Allahu akbar, ka kira sunan Allah. To me za ka karanta? Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi. Sai ka karanta abun da aka yi maka wahayi na Alqur'ani.
Kamin a shiga wurin nan. Na'am.
Ashe
Sheikh, wannan kabbaran nan, ya zai kabbaran nan? Ya kabbaran yake? Ai muna wannan kabbaran mu ji.
Na'am.
Na ce wannan kabbara, ka ce an ce yayi kabbara. To wannan kabbaran nan, yaya manzo Allah yayi kabbaran? A yi shi mu ji.
Shine gashi an ja ayan shi, sai karanta mashi da Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر.
Kaji yadda yake a cikin Alqur'ani.
Sai kaga kana make a an yi Alkur'ani da ake jan nan gaskiya suna shigowa yanda ya kamata, amma ina so mu connect abin da ake yi zamanin manzala da zamanin mu. Na ce kabbaran nan yau mun tsaya mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. Ina so ka gaya muna ya manzon Allah yayi kabbaran nan, yanda ba mu yau yanda mu muke yi kenan, yanda manzo Allah Pick it up.
Yawwa.
Yanda manzo Allah kuma yayi kenan. To yaya mu za mu ya mu duba namun nan da na manzo Allah nan daidai ne? Shi yasa nake son ka yi muna irin na manzo Allah nan.
Na fahimci tambayan ka.
Na'am.
Yanzu kana magana in aka zo tashin farko zancen iƙama kake gun?
Na'am.
Ko ba iƙama ba?
Wannan ma ya isa, wannan ma ya yi shi kuma ikaman ya ake yi in ka zo ka tsaya.
Yawwa, ci gaba.
Na'am.
Wa idza nadaytum ila salati
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Ai da kiran sallah da ake yi da iƙama da kiran sallah dukan su ce kiran sallah ce. Dan a lokacin da mutum ya zo ya tsaya zai yi iƙama, to a daidai lokacin duk duniya ta yadda a gama iƙama din, to ba a shiga sallah ba. Saboda na farko duk taron mamu in an kai 1000, To mutum ɗaya ne yake yin wannan iƙamai, ɗaya kenan. Na biyu kuma, bayan an gama ta zaka ga ana ƙare ta sai liman ya waiwayo ya kalle ku, ya dubo yamma kenan, ya ce mai hansir ya kashe, a haɗa kafaɗa. Inda ko daga inda kuma ya ce Allahu akbar ɗin nan, to daga nan kuma ba zai sake
Na fahimta, na fahimta sosai.
ba zai ƙara yin wata magana ba. Ya riga ya shiga sallah.
Na fahimce ka, Sheikh Yahya.
Muna tare?
Muna nan tare, na fahimce ka, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. Wannan wurin duka maganan na yadda, na yadda da yadda kake magana. Amma ina nufin yau abin da muke ciki, kuna sauraron mu akan Kibla FM. Yanda mu muke ikama yau, muke so ka yi irin na manzo Allah nan, an karanta mana aya Alkur'ani, amma kaga ayan da aka karanta nan da ikaman da muke yi line by line, ɗaya bayan ɗaya, ba shi yanda ayan ne connecting shi kenan ba, ka gane ko? Shiri yanda ayan ne sai nake so ka yi muna shi yanda manzo Allah yake yin nan. Ya so she mu duba mun zo mun tsaya ikaman da muke yin nan irin na manzo Allah ne gaskiya, amma aya Alkur'anin nan ka karanta ya zaunu ya shiga, amma ikaman nan nake son ka yi duniya ya so mu ji. In mun ji she mu doki karatu, in dai ba haka ba ne she mu ga kamar okay, ashe namu nan da ba ne da manzo Allah. Ka fahimta? Shi yasa nake son ka yi muna ikaman na misali kai zaka zo ka yi sallah ka shigo ikaman nan nake son ka gwada muna ya kake yin shi kuma me yasa ya kuma za mu sinte shi cikin Alkur'ani nan. Ina so a taimaka muna direct domin mutane na son su gane irin wanga baban ga, domin sofa ka kyautata muna da bayanai da dama, amma wannan wangan ga wani ikaman nan aya Alkur'ani da Alaramma ya karanta nan, aya Alkur'ani yana da ƙarfi ya shiga, amma ikaman nan cikin aya Alkur'ani nan ba mu jin ikaman nan. Ka fahimta? Sai nake so ka yi muna ikaman nan mu ji, insha Allah ya taimaka. Bismillah.
Eh, muna tafiya tare da kai.
Na'am, insha Allah.
Yawwa. Kamar ayar da arama ya mana, wa idza nadaytum ila salati, karanta.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Ƙara mashi wani, ya allazina amanu idza nudiya.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kaji yadda magana take. Yau dai mun tare akan tambaya ɗaya kenan. Allah mai girma, duk hadisan da muka karanta ban ji an koma kansu ba, a ce wannan hadisan da aka karanta ban ji an dawo kansu ba, sai Allah ce wa iza nadaytumu ila salati takazuha huzu'an wa la'iban zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Ashe kiran sallah da iqama duk ma'anarsu ɗaya. Yanzu idan muna tare mu uku, daidai ne miƙin ce muku ku tashi mu je mu yi sallah da Hausa kenan. Larabawa kuma sukan yi a duniyance, a yi da Larabci, a yi kururuwa a ce ku a kiran sallah su yi shi da Larabci. Sannan kuma a lokacin da aka taru masallaci, na nesa kila bai san liman ya zo ba, za su tashi su miƙe a ce to a tashi a yi sallah, liman ya riga ya zo. Shine da ake cewa kad qamatis salat, sallah ta riga ta tsaya don liman ga nan ya zo. Saboda haka suka tsara da Larabci. To ashe idan mutum ya zo yin sallah yadda Allah ya umarci mumine cewa to a kira sallan dan sauran waɗanda ba su shirya ba su tashi su shirya. Da haka in kai da Larabci ka yi abin da Allah ya saka, don ya yi magana akan kiran sallah. In kai da Hausa ka yi abin da Allah ya saka. Kamar yadda da ka zo in mutum ya miƙe tsaye ya faro maganar iƙama, shine na fara kawo ma cewa ita iƙaman nan a lokacin da aka fara ta har a ƙare ta duk duniya ta yadda cewa ba a fara yin sallah ba, don a daidai lokacin ana magana, ana surutu, ana waiwayowa a kallo, a ce a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa. Amma a daidai lokacin da aka yi kabbara aka ce Allahu Akbar, to daga nan kuma babu sauran wani wanda zai ƙara yin magana, dan an san an riga an shiga sallah.
Put it this way, mu ajiye shi hakan ga shai, mu ajiye shi ta hakan ga. Na zo na saya, na ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ina wanga kalmomin ga ina fada yanda ka karanta ayoyin Alkur'ani na kagan ba aka duniya suka ji yanda na yin gaba. Shi yasa nike so manzo Allah irin yanda ya yi nan, yanda na fadan ga aka manzo Allah ya fada.
Wannan aiki ne Allah ya saka, kuma duk mutumin al'ummar duniya suna da yare. Ana yi da Larabci, ana yi da Hausa. Yanzu in muna tare da kai lokacin sallah yayi, zan ce ma taso mu je mu yi sallah, ai da Hausa ka zan gaya maka.
Amma manzon Allah ba
Sannan idan muna mu huɗu, zan ce mana lokacin sallah yayi.
Na'am.
Da Hausa ka zan gaya maka.
Ba shakka haka nan ne.
Saboda haka shi ma wannan cewa a kira mutane zuwa ga sallah din, Allah ya umarta a yi ne, dole zaka kwadaitar da al'umma, zaka gaya ma mutane ku tashi ku yi sallah. Saboda haka wannan shine aka yi da Larabci, da yake addinin Musulunci ya zo mana ne ta hannun Laraba, Larabawa suka tsara nasu, kuma yin Larabci bai zama haram ba. Amma kuma ka tsaro wani addini ka shigar da shi ka ce addini ne, wannan shine Allah bai ce ba. Yanzu a cikin cewa a tashi a je a yi sallah, to har a je a yi alwala, a zo a kalli gabas, a gama wannan ta da kama ba a shiga sallah ba, duk mutanen duniya sun amince da haka nan, don suna yin surutu a daidai wannan lokacin, sun san cewa ba a fara sallan ba.
To, ga callers guda biyu, za mu zo da su ɗaya bayan ɗaya.